A cikin wannan wata wanda yake mai kamawa, sama da irin ƙoƙarin da kake da a sauran watanni. Sannan yan mu sani cewa a cikin waɗannan watanni ko kuma cikin wannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, akwai ayyuka na alheri waɗanda ake buƙata bawa ya yi kulawa da su. Abu na farko, al-iktharu min nawafili salati was sadaqati wa sa'iril a'mali salihah. Nafiloli, mutum ya yawaita aikin nafila bayan farilla. Mun sani cewa mafi aikin da Allah ya fi so shine bawa ya kula da farilla. To bayan ka gama kulawa da farilla, ana so a cikin waɗannan kwanaki bayan farillan da kake yi, to ka ƙara yawaita ayyuka na nafila, na abin da ya shahi sadaka ne, na abin da ya shahi sallah ce ta nafila, na abin da ya shahi wasu ayyuka na karance-karancen Qur'ani, na abin da ya shahi biyayya ga mahaifa ne, sadar da zumunta ne, yin nasiha ce, sannan kuma halaye masu kyau tsakaninka da al'umma. Duk wani abin da ka sani cewa aikin alheri ne, to ka yawaita shi a cikin waɗannan kwanaki masu zauwa na kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Abu na biyu, al-iktharu min dhikrillahi ta'ala. Mutum ya yawaita ambatan Allah mai girma da buwaya, na abin da ya shahi tilawar Qur'ani mai girma ne, sannan kuma da sauran azkar, zikirin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da al'umma. Kuma idan za a yi shi, a yi shi akan tsarin karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya zamanto mutum ya bigi gaban kanshi irin zikiri da za ka ga ana yi.